A dunƙule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan mata na zamanin sun buɗe shafin damfara. Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke kaka.
Assalamu alaikum jama'a. Wata ƙungiya ce nake so in gabatar da ita ko in tunatar da mu akan musamman mu maza.
'Yan mata.
Wannan ƙungiya ce da ta shafi kar mu ba su kuma kar mu bari a ba su, wato su mata kenan. Mutanen nan sun mai da mu saniya wajen tatsa, da a tatse mu a yaudare ka a karɓa, sun mai da mu kayan ATM. To shine wannan ƙungiya ce wanda za mu zauna mu tattauna. Ƙungiya ce wanda za mu zauna mu tattauna a game da irin abubuwan da mata suke mana. Ka zo dubu kaza a shobe a waje kaza, to bai kamata ba. Shi yasa muka kiraye ku akan mu gabatar da wannan ƙungiya, samari masu kishin aljihunsu. Ya kamata mu kame aljihunanmu, mu riƙe hannu bibbiyu, mu san abin da muke yi. Ya Allah jama'a wanda suke tare da ni ko ce wanda suke tare
A dunkule
da mu na wannan ƙungiya, kar mu ba su kuma kada mu bari a ba su, da Allah su daga hannu.
To na malam, muka ai mu ne sarkin basu, duk abun ma nasu ne. Kawai ba dai yiwu ba.
Wannan wahalalle ba.
Ya ce ya yi ba.
Ah, wannan shi yasa ya kasa yin abun arziki.
Ina dai kana ka sai tsami yake
Su ce mu dai ba za mu bayar ba kuma ba za mu bari a ba su ba. Wannan ƙungiya yanzu aka fara, duk wanda ya sa wando da mu dole tuɓe.
Muna nan a bayan ka.
Za su dawo, su ma za su dawo.
Jama'a, amma yanzu dai kun amince da wannan batu?
Sosai.
Amince, muna bayan ka.
Muna nan
20 100.
To ba damuwa, yanzu abin da za a yi, tun da kun amince, akwai sharaɗi na ƙungiya da a faɗa muku saboda kar mutum ya karya mana doka, kada kuma ya ce bai sani ba.
Daidai ne, wannan daidai ne.
Kar ka je mace ta ma bari da idanu ta juya ma ka ga wani abu, ta ce ka bata ₦1,000, ka ɗauki 500 ka bata. Sisi kar ka bayar. Duk yadda kuke da yarinya, in ta ce tana so ka siya mata mai ko ka bata wani mai ta ma lissafin wajen kuɗi ₦20,000, 10,000 ko 5,000, ka siya mata man ₦10 ya ishe ta, man injin oil. Ba lokacin sanyi ba ne, tana shafawa za ta wartsake.
Ya ma fi riƙe jiki ma ya fi.
To kun gani, don Allah jama'a mu kiyaye. Kar ka je yarinya ta ma bari da idanu ta fito ba ita ba hijabi, ta juya ma baya ta amshi kuɗaɗen da suke aljihunka. A bi doka, sharaɗin da yake cikin ƙungiyar nan kenan.
Ai ni yanzu ina gaya maka, har sai gizo-gizo ya saka a bakin aljihuna sun
A dunkule.
Tun dunkula hannu.
Madalla. To magana ya ƙare. Yanzu akwai abin da za a yi ko da a bayar kafin zuwa mu je gurin mai gari?
Eh, yana.
Kuɗi ne. Damfara. Kai kana a dunkule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan a dunkule hannuwa don a guje mayaudara.
Kai daga ganin ke ba ka bayarwa, wannan ka abu kashe shi ne ku muke. Kowa dai ya gani, kowa dai ya gani.
Amma ni da kanar karanta ne.
A dunkule hannuwa don a guje.
Matasan nan za su zo kuwa? Na labarin matasa suna zuwa.
Ranka daɗe. Ranka dai, matasa za su zo. Ai dole fada ne, fada fa'ida, fada farilla. Dole su zo.
Allah ya kawo su lafiya, ba damuwa.
Ranka dai. Allah huci zuciyarka. Allah ƙara maka nasara.
A dunkule hannuwa don a guje mayaudara. 'Yan mata na zamanin sun buɗe shafi. Su ko jira.
Barkanku da zuwa, barkanku da zuwa.
Assalamu alaikum.
Na ji saƙon kuna hanya, barkanku da zuwa.
Wallahi ranka ya daɗe, mun zo mu gabatar da wata sabon ƙungiya ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ƙungiya ne wanda take bayani akan mata, kar a ba su kuma kar a bari a ba su.
Gaskiya ne.
To shine muka ce
Tara ɗan talakawa.
Hannuwa don agu.
Da ka zo kan mai martaba da gilashi a idan ka cire. A fada kake, ka ba hankali.
Magana yayi, a kauda yaudara kawai.
'Yan mata na zamanin mu sun buɗe shafin damfara.
Ina goyon bayan wannan ƙungiya na
Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira
Dama yana zuwa fada. So za mu yi amfani da wannan dama gurin kashe kashen aure da yaudaran da mata
Babu tausayi a ransu ana lallai.
suke wa samari da kuma irin faɗace-faɗacen cikin aure.
Burinsu kawai a ba su.
Insha Allah za mu yi amfani da wannan ƙungiya naku.
To samari masu kishin
Samari, kwantar da hankalinku. Mai martaba yana tare da ku 100%. Wannan kudiri da ku zo da shi tabbas ya zo daidai kan gaba. Ina ga muku, nan ba irin kes ɗin da ba a raba ba. Hukunci mai martaba ya har ya gaji. A ce ɗan gidan yar gidan Bilai ta yaudari ɗan gidan Madaki. A an je an yaudari Fresh. To wannan bayani da kuka kawo, ina da tabbacin insha Allah irin wannan abubuwa da tsaya. Mai martaba yana tare da ku 100%. Kuma duk wanda ya taurin kai, ku kawo shi nan. Fada ne gidan bankashi, fada fa'ida, fada farilla. Za a hukunta shi kai daɗe. Nan fa ina gaya ma yarinyar nan.
To samari masu kishin aljihun
Irin fama da wahalar da na sha. Sadaki na kai ranka daɗe, amma ka cinye kai kai
A dunkule hannu.
Ai tana nan walida, ina gaya ma ita kawai ta buɗe harka wata da ta aure ta cuci fada ranka fada fa.
'Yan mata
Ai ina ga ma ranka daɗe, wallahi ni har daɗi nake ji na bauta na ganta, saboda na tuno abun sai in ji ba daɗi. Ita ma ta ji daɗi. Ni kaina ina tsammanin dan zo in yi rijista a ƙungiyar ku.
Su sun hana lallai. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai. Hannuwa don a guje.
Alaikum salam. Ƙawata, ya kike?
Ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi. Sai ina nan Abuja. Ina nan, kin ganki kuwa? Ina kika fito haka?
Ina na fito ne.
Kin samu kin yi kuwa? Ai ban da matsala. Daga ina?
'Yan mata na
Wallahi daga gida. Kin samu kin yi ashoban nan kuwa?
Ya ce zai mu. Saboda ai ina da garantin zai mun, ni da nake da ATM ai dole ma ya mun.
Allah ya sa baya cikin ƙungiyar 'yan adunkula hannu.
Wata wani ƙungiya ne to ban sani ba.
Ji ba?
Ban ji ba, ina zaune a gida.
Ne na matasa 'yan adunkula hannu daga ashobe, duk wani walwalan da ya mace take saurayi yake mata duk sun hana yanzu hana.
To amma ni ina da garantin na zai mun. Saboda na yarda da shi sai abin da na gaya masa. Amma Allah sa ka ɗauki wannan aƙida.
Amin.
Amma ni ina Amin ƙawata, in Allah da ma baya ciki.
baya daga cikin su.
Yanzu ƙawata har kati.
Gidan rediyo, gidan TV, duk wannan ƙungiya
Kai kana nan kana
ana labarin su.
Yanzu ina wani ƙungiya ne haka?
Ƙungiyar matasa.
Kai to Allah ya raba mu da wannan ƙungiya.
Amin.
Insha Allah ma ba zai gani ba.
Allah ya sa.
Dan fara wa don a guje mayaudara. 'Yan mata na zamanin mu sun buɗe, zamanin mu sun buɗe shafin damfara. Kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka kawo. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a ba su. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Wannan yawa ne da Allah. Haba. Haba kai kuwa. Ta ya za a yi ina ta neman ka tuntunin wato nan ka zago? Haba kai kuwa. Minti nawa kuna waya da yarinyar nan?
Kai, mama na na kira fa.
Ina bara ka gaya mu minti 10 kuna magana da mamanka, ban san irin he ihu kake kana shiga shauƙin soyayya. Amma tsaya ma tambaya, da ita ta kira ko ka kira ta?
Ita ta kira.
Ita ta kira ka, mu gani. Mu gani.
Shi nan minti 11 da saƙon 25 kai ka kira ta. A wannan gaskiya karya dokan ƙungiya ne wannan. Ka kashe kuɗi nawa ka san za su ɗauka a wannan minti 11? Flashin ya kamata ka mata ta kira ka.
Kai, wai wani irin ƙungiya ne wannan ƙungiyar ne kan? Wai waya ma na sa katin kira ta, ba fa kashe mata kuɗi ne ba, katin.
Katin amma da ka sa ina ita ka kira. Ai ita he ta kira ka ai. Soyayyan gaskiya kenan. Yanzu ba wannan ba ma. Na ji kuna magana akan cewa wani wai zaka mata ashobe, wani waye waye. Gaskiyan magana kar.
Abokina, kanwana ne.
Ba wannan ba malam, ni kar ka wani mun ƙarya ko na ji lokacin da take magana ashobe ne da ka mata, kar ka mata.
Ba wa ita dan ni ba, kanwana ne ta kai mata complain wai na mata ashobe. Shi wa kanwana din fa kenan, shine dan je ne wa kanwana, ba ai wa budurwana din ba. Ita take ban shawara ne.
A malam, kanwanka mama ta gaya mun ranar mun haɗu da mama a hanya, ta gaya mun cewa kun tafi, ta yi tafiya ma satin ta biyu ma ba ta gari kawai, ba kuma za ta kai wata ɗaya nan gaba kafin ta dawo, kuma ba wani magana kawai ka gane, kawai ka gane malam, kawai kar ka yi, saboda duk na ji abin da kuke tattauna kar ka yi.
Wai abokina, Wannan abun ba ni da kai ba ne, ka rufa min asirin baka mai abokina.
Ina Kar fa mu basu, kar mu bari a basu.
Dan Allah wannan abu.
To idan na bari ka basu, ai ni ma na kare dokan ƙungiya. Ka san irin hukuncin da za yanke mun ne. Ina kawai mu bar wannan maganan ta kare kawai.
Abokina, ina son yarinyar nan, in ba ko me dan iya bata, dan Allah ka yi haƙuri. Farin ciki na ne, dole in mata, dan Allah ka yi shiru kawai mu
Amma in aka samu labarin cewa na bari ka yi, ka fa karfa mu bayar, kar mu bari a bayar.
To waye ma zai ji labari?
A'a, ai ni abokinka ne, yanzu haka ka samu wani ya zo shigewa ya ji wani magana.
Ba wanda ya wuce.
To kai ka san cewa dan zo same ka anan ne? Ai baka sani ba, amma kaga yanzu aka zo aka saka ƙarshe a hukunta ni. A zo a garin hukuncin ke shafe ni kawai. Ina baba, kawai kar ka mata. Shine kawai.
Allah dan annabi, ko 200 na baka kai shiru, ina son ta wallahi, dan Allah. Haba abokina.
Ina Ba wannan labarin, kawai kar ka yi. Mu je kawai mu tafi bakin hanya, mu je mu samu kosan naira 30 a gurin baba ta zuba mana kwana 20, mu sha mu yi fuska mu tafi a gurin.
To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai. Hana lallai.
Abokina, yau aiki ya yi aiki kenan. Mungu mungu kana ciki kenan. Kai abokina.
Abokina.
Ka ce aiki ya yi aiki kenan.
Gaba ɗaya aiki ya ɗan
Har da ɗan wani abin na ɗinka ne. Kai abokina, aiki fa na kyau fa, kana burge ni wallahi, saboda kuna wahalwa wa mata. Yawwa, ka san me faru ne?
Samari masu
Akwai wata ƙungiya da na shige ta, kuɗin kai zau matasa masu kishin a jihunsu.
Su ne nake ganin postin ɗin su nan.
Yawwa, su ne.
Gaskiya wannan ƙungiyar ne gaskiya zan shiga, saboda ni ma ɗin gaskiya ina son tara kuɗi.
To.
Gaba ɗaya kuɗi baya zama, ana samu a kashe musu su zo a musu aiki.
Yau wallahi na shige ta.
Haba.
To baka gani ba ne na kullun da wannan riga ɗayan tun da na shiga wannan ƙungiyar faɗa maka nake canja.
Ka canza riga. Ka canza fika fa.
Da ina Da kullun da wata riga ina nan a wannan riga bunjime bunjimen, tun da canja wannan rigan in faɗa maka in ke ɗan gaye ɗan gudu a daka. To to amma
Ya kamata mu yi Ni ma tuntun ina ta ganin postin ɗin ƙungiyar, ina so in shiga to amma na rasa ya zan yi.
Aha, ina cikin ƙungiyar, dan kai ka shiga wannan ƙungiyar. Daman ku kuna yin waƙa wa mata kyauta, wasu ne kyauta, kai kan ka saba. To idan ka shiga wannan ƙungiyar, babu duk macen da zaka mata waƙa yayi ta biya, kuma hira ka sa kati a waya babu shi.
Gaskiya da mu je in shiga ƙungiyar.
Da ka iya?
Insha Allah zan iya.
Ta amma fa abokina, ni fa na shiga ƙungiyar nan ne, amma fa duk da haka fa wani wai karya doka ne. Ni wallahi budurwa na ma ni yanzu ina so ina ƙoƙarin je mata a shobe ne ma.
Yanzu haka wata yarinya ne mata ban wakan beddan ta.
Kai, rabu da ƙungiyar, waye dai gankan ka shiga wannan ƙungiyar?
In ka shiga ƙungiyar kana zuwa samu matsala kuma. Ka zo ka dinga kashe budurwa kuɗi. Ka san fa muna so mu tara kuɗi mu fara hawa manyan motoci. Tuntuni kullum na kafa kake zuwa studio nan ka zo mu ziyara. Da kafa kake zuwa. Ya kamata a ce
To amma kana ban na mashin dan tafi, kana ban na mashin.
To kai ma ya kamata a ce ka fara cin na kanka ai.
A gane yanzu abun da nake so, kana ji ko? Da ka shiga wannan ƙungiya, amma idan damu musu ai ba lallai ba ne su memban ƙungiyar su gane cewa mun musu ko ba mu musu ba, ko ba haka ba? Kai ma in da ka mata waƙa ko na birthday ko na biki ko na soyayya, ai ba za su gane ba.
Amma wai ba wani kuɗi za a samu ba.
Haba.
Haka duk in ta zo ta ba da 50,000 kafin a mata.
Abokina, wannan ƙungiyar dole ka shiga.
Yaushe ne da aka kawo muku wannan?
Eh, kawai kai ka danne ƙungiyar, kawai kai ka danne ka shirya, babu wani kuɗi ba komai, amma fa dole a jihun kai cika, kai haske kamar ka fi haske irin na da. Allah wallahi kai kilin fresh boy ba ga nan da wani C&C na je siyo wa'annan kayan dahin gagara sayan riga. Saboda idan muka dunkule hannu muka samu yarinya muka mata haka, ka kai mata ta samu ta kauce ta sha, sai ta je ta nemi can, amma mu kan
Daga yanzu hannu a dunkule take.
A dunkule biyu ka kai wa yarinya yaje, in ta samu ta kauce ta sha, in bata kauce ba kuma ta zama.
Ni ko zuwa ma wajen su ma yanzu babu ruwana da su.
Kar ka je.
Shikenan.
To.
Yarinya ta kira na a waya, kuma ta kira na ruwanta.
To To ko na shanya ma abun yanzu 50 ɗin nan ne da ka saba. Na so.
Sai ba a raba ka.
Wallahi to ya da yi, ina da abokin da ya wuce kare ka dan tana min da wannan mana. Ko fiyo ta aidan sha koya. Abokina, yanzu gobe za mu je ƙungiyar nan.
Eh, gobe Suka Na gode.
In Allah da. Ahan baya.
Fara kai kana nan kana ta yawo, su ko jira suke ka kawo. Babu tausayi a ransu, burinsu su kawai a basu. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Wallahi. To ya gajiya?
Wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To kai ne da rana haka ka zo, baby?
Kawai ai soyayya ba abin da ba yi sa.
To baby na, ya ake ciki?
Burinsu su kawai a basu. To samari masu kishin aljihunsu sun hana lallai.
Na kama ka. Dama ku ne masu cin amanan ƙungiya. An yi alkawari da ƙungiya, ɗauka mata alkawari, ka zago ka cire maƙudan kuɗi irin wannan, ka je ka siyo kaya ka kawo mata.
Daman da gaske wannan ƙungiyar tana nan.
Dan amu ne a cikinta, kar mu baku, kar mu bari a
Daman fa ce, daman kai ne munafikin da kake hana shi.
In dai akan ƙungiya ne, komai ki faɗa. Dan haka yanzu da mu je gaban ƙungiya ma da kai. Dole sai mun je. Ne ka je ka yi bayani a gaban ƙungiya. Dan haka ka karya dokan ƙungiya, sai mu tafi gaban ciyama. Ina a da ne ai ka in baka karya doka ba ne. Mu je
Mu da kai ne ba mai gani.
'Yan mata na zamanin su su kawai a basu.
Dan kira ciyama.